Mataimakin shugaban ƙasar Sudan Malik Agar ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a sanar da wani sabon shiri na kawo ƙarshen yaƙin ƙasar, in ji shafin Sudan Tribune da ke birnin Paris. Agar, wanda ke magana bayan ya gana da shugaban Uganda Yoweri Museveni a Kampala, bai bayar da cikakken bayani kan shirin ba. Jami'in na Sudan ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa ya amince da shugaban Uganda kan sabon shirin kawo ƙarshen yaƙin Sudan wanda za a sanar a cikin kwanaki masu zuwa. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da shugaban Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya sha alwashi a ranar 20 ga watan Fabrairu cewa ba za a yi wata tattaunawa da dakarun RSF ba har sai an fatattaki ƙungiyar. Ana ci gaba da gwamza fada tsakanin sojojin ƙasar da RSF a cikin wata na 10 a sassa da dama na ƙasar ta Sudan. Shugaban ƙasar Mozambique Filipe Nyusi ya sanar da cewa sojojin ƙasar sun daƙile yunkurin da masu tayar da ƙayar baya suka yi na ɗaukar ma'aikata yara ƙanana a gundumar Chiyori da ke arewacin ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a wata ganawa da manema labarai bayan wata ganawa da ya da manyan jami'an gwamnatin lardin Cabo Delgado. Ya ce masu tayar da ƙayar bayan sun koma yankunan kudancin lardin Cabo Delgado ne domin ɗaukar matasa aikinsu. Yankin ya sami karuwar ayyukan tsageru a 'yan makonnin nan, inda kafafen yada labarai na cikin gida suka danganta shi da wani kamfen na kashe su a duk inda kuka same su da ƙungiyar IS ta kaddamar a ranar 4 ga watan Janairun da ya gabata. Shugaban ƙasar Somaliya Muse Bihi Abdi ya ce gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar aiwatar da yarjejeniyar ruwa da ta rattaba hannu da ƙasar Habasha a ranar 1 ga watan Janairu. Ƙarƙashin yarjejeniyar, Somaliya za ta yi hayar wani yanki mai nisan kilomita 20 a mashigin tekun Aden zuwa Habasha a tsawon shekaru 50 domin samun amincewa da ita a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Shugaban ya yi wannan tsokaci ne a lokacin da yake halartar wani taron da aka gudanar a birnin ƙasar Somaliya, sa'o'i bayan majalisar ministocin Somaliya ta amince da yarjejeniyar tsaron teku da ƙasar Turkiyya. Abdi ya buƙaci shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mohamud da ya takaita a cikin yankin da ke ƙarƙashin ikonsa, yana mai gargaɗin cewa Turkiyya da Masar ba za su kai Somaliya ko ina ba. Masar dai yana nuna adawa da yarjejeniyar da Somaliya ta kulla da ƙasar Habasha. Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi bakuncin tawagar ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan harkokin tattalin arziki na Iran Mehdi Safari a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar. Gidan talabijin na ƙasar Tele Sahel ya bayar da rahoto cewa tattaunawar ta kasance game da aiwatar da yarjejeniyoyi da za su amfani ɓangarorin biyu. Nijar na sake fasalin manufofinta na ƙetare, inda ta ƙara kusantar Rasha bayan takun saƙa tsakaninta da ƙasar Faransa da sauran ƙawayenta na yamma kan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Hukumar kula da gandun daji a ƙasar Ghana ta zargi 'yan siyasa da sarakunan gargajiya da hura wutar yawaitar masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da ake kira da galamse a dazuzzukan ƙasar. Jaridar Daily Graphic da ke ƙasar ta rawaito cewa a halin yanzu ayyukan masu haƙar ma'adanai sun gurɓata dazukan ƙasar duk da ƙoƙarin da hukumar ke yi akan daƙile wannan matsalar. Ma'aikatan gandun dajin ƙasar sun damu matuƙa kan yadda suke sadaukar da rayukansu wurin kama irin waɗannan masu haƙar ma'adanai, amma daga bisani 'yan siyasa da sarakuna suna yin amfani da ƙarfinsu wurin kuɓutar da su ba tare da barin doka ta yi aiki akan su yadda ya dace ba. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke riƙe da birnin Tripoli sama da shekaru 10 sun amince su bar babban birnin ƙasar na Libya. Ministan harkokin cikin gida Imad Trabelsi ya ce bayan tattaunawa mai tsawo an cimma yarjejeniyar cewar 'yan sandan gwamnati su ne za su dinga tabbatar da tsaro a yankin. Ya shaida manema labarai cewa za a samu 'yan sandan gaggawa da jami'an birnin da kuma masu binciken laifuka. Matakin ya biyo bayan ƙazamin faɗan da aka yi a baya-bayan nan. Ƙasar Libya dai ta fuskanci ƙalubalen tsaro tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi a shekara ta 2011, inda ƙasar ta rabu tsakanin gwamnatin yammacin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdulhamid Dbeibah da kuma gwamnatin gabashin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Khalifa Haftar. Ya ce da zarar ƙungiyoyin sun fice daga babban birnin ƙasar, wasu biranen za su bi baya. Yana mai cewa ba za a sake samun shingayen binciken ababen hawa ba da kuma sauran ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a kan tituna. Yarjejeniyar za ta sa akalla ƙungiyoyi biyar ɗauke da makamai su bar birnin Tripoli a ƙarshen watan Ramadan a ranar 9 ga watan Afrilu, ciki har da wanda ke da sansani a yankin da aka kashe mutane 10 a ƙarshen mako. To ku ci gaba da kasancewa da tashar Report 24 domin kawo muku wasu labaran da dumi su, musamman na Najeriya da nahiyar Afirka hamade da duniya baki ɗaya.